الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabat, wadda ta dace da 28 ga watan Zulƙida, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 17 ga watan shidda, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Idan ba manta ba, mun je ƙarshen babi na 45, babi da yake magana akan ziyara da girmama wato ma'abuta falala, malamai da makamantansu. A wannan sati a yanzu kenan za mu tashi babi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka, shine babu fadlil hubbi fillahi, babu fadlil hubbi fillahi wal hathi alaihi wa i'lamir rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan babi da malam ya kulla, ma'anarsa shine babu fadlil hubbi fillahi, babun falar da ke nuna so don Allah, soyayya don Allah kawai, wal hathi alaihi, da kuma kwadaituwa da kwadaitarwa a yi so don Allah ɗin, wa ilamin rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbu, da sanar da mutum cewa ka sanar da wanda kake so cewa kana son shi. Idan kana son wani, sai ka ce wani ina son ka don Allah. To wannan shari'a ta ba da damar idan kana son mutum ka sanar da shi, wani ina son ka. Wa ma za ya ƙulu lahu idza a'lamahu, sannan shi kuma da ka bayyana ma cewa kana son shi, yaya ya kamata ya maido maka amsa idan ka faɗa mashi cewa ina son ka, shi kuma me ya kamata ya ce maka? Wannan babi zai karantar da mu wannan wato darasi, ko in ce babi da malam ya magana. Ma'ana wannan kamar gundarin abin da za a yi magana kenan a cikin babin, dalla-dalla shi zai zo a cikin hadisan da za su zo da ayoyi da malam zai kawo ƙarƙashin wannan babin. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Kamar yadda malam ya saba, duk kowane babu yakan buɗe shi da aya ta Alƙur'ani idan akwai aya wadda take da alaƙa ko nasaba da wannan babi. Sai dai idan an samu babi da bai samu wata aya da take da alaƙa da shi ba, to sai ya kawo hadisi, kamar yadda za mu gani a nan gaba cikin babukan da zai wasu babu ayoyin da ya je gina musu. Bala ya ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Cikon aya shine tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili kadhar'in akhraja shad'ahu fa'adharahu fastaghalla fastawa ala suqi yu'jibu adh-dharra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan aya tana cikin suratul Fath, kuma ita ce aya ta 29 kamar yadda muka gani malam ya rubuta. Malam ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah ne, to dan aike ne na Allah. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi shine ashabu kenan, sahabban shi, ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai, ba su yi ma kafirai wargi, ba su yi masu saku-saku, amma kuma ruhama bainahum, su kuma masu tausayi ne a tsakaninsu. Tsakaninsu su sahabbai suna tausayin juna. Wannan kan wani aikinsu ya nuna wannan, ƙistoshinsu suna nuna haka, suna tausayawa junansu. Amma tsakaninsu da kafirai to ba maganar sassabci. A ayar ta gaba ta ci gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujudi. Zaka gani simahum fi wujuhihim, zaka riƙa gani a huskokinsu min athar sujudi, wato gurabu na sujjada, gurabu na sujjada. Nan wurin malaman tafsiri suka ce ba wai ana nihin wannan alamar ta goshi ko bakin goshi ba da yawan sujjada ke kawowa, ba shi ake nihi ba. Malamai suka ce da shi ake nihi sai a ce simahum fi jibahuhum, za ka gani a goshinsu. To amma sai aka ce fi wujuhihim, a huskarsu ko? Kaga wannan malamai suka ce haske ne na mumini wanda zuciyarsa ke cike da imani, to za ka gan shi yana haske saboda imanin da ke akwai a cikin zuciyarsa. Kenan musulmi na ƙwarai kakan gane shi a fuska saboda imanin da ke akwai a zuciyar shi. Shine ma'anar simahum fi wujuhihim min athar sujud, wato saboda sallah da suke yi, athar sujud, saboda mumini yana sallah to zaka ga huskar shi tana haske. To wannan hasken na fuska na mumini, Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine misalin su a cikin attaura, wa mathaluhum fil injil, kuma misalin su ne a cikin injila. Kaga kenan muminai na ƙwarai dama suna da irin wannan misalin tun a cikin injila da attaura Allah ya buga misalin su. Shi yasa Allah ya ce misalin su ne a cikin attaura, misalin su ne a cikin injila. Zalika mathaluhum fit taura wa mathaluhum fil injil kadhar'in akhraja shada'ahu fa'adharahu, kamar shuka ce da ta fito a ƙasa, lokacin da ta fito ta yi girma, fasta galada fastawa ala suki, ai fasta galada ta yi ƙwari saboda yabanya da ke akwai wurin da ruwan sama da ake yi. Idan ta yi girma kuma saboda wannan abu da ta goma shi yi ujibu zarra, kenan abin da ta fitar na 'ya'ya na yabanya, to za ta riƙa burge mai ita, za ta riƙe burge mai ita. Kenan ta yi ƙarfi, ta fidda 'ya'ya. Wannan misali ne na mumini lokacin da imani ya girku a cikin zuciyarsa. Mumini na ƙwarai Allah yana son shi, Allah yana son mumini na ƙwarai ya gan shi, ganin shi kawai Allah yana son mumini na ƙwarai. To amma su waɗannan muminan Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ya tattale su ne liyagiza bihimul kuffar, domin ya bakanta makafirai rai, don a bakanta makafirai rai. Idan kafiri ya ga mumini na ƙwarai sai ran shi ya ɓaci. To da wannan daidai wannan gabai, Imam Malik yake cewa wannan dalili ne da ke nuna cewa duk wani da yake adawa da sahabban manzon Allah, ko kuma idan an faɗi sahabban manzon Allah zai ji zahi, zai ji ciwo, zai ji ba daɗi, ya ce to shi ma ya kafurta. Ya ce hujjar shi shine wannan Allah Maɗaukakin sarki yadda ya kawo misalin sahabbai, sai Allah ya ce liyagiza bihimul kuffar, domin ya bakanta ma kafirai rai. Ce to duk wanda sahabbai ke bakanta ma rai to ya shiga layin kafirai. Haka Imam Malik bin Anas ya ce. To Allah madaukakin sarki ya ce liyagiza bihimul kuffar wa'ada Allahu allazina amanu minhum. Allah madaukakin sarki ya yi masa alƙawali su waɗannan daga cikin su waɗannan sahabbai, alƙawalin da ya masu shine magfiratan, wata irin gafara, wa ajran azima, da kuma lada mai girma a wurinsa. To muhallin shahid na wannan babin, kamar yadda malam ya kawo aye, muhallin shahid din yana nihin ruhama ubainahu, shine muhallin shahid, masu tausayin junansu ne. Ai shi tausayi bai zuwa sai kana son mutum, wanda baka so baka jin tausayin shi. Yanzu wanda baka so in ya shiga cikin wani bala'i ba daɗi kake ji ai. To amma idan ba kana son mutum kana tausaya mashi, to baka son ya shiga cikin matsala, kenan kana son shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yana ba da labarin yadda ma'aurata suke da kuma yadda ake son a samu ma'aurata, da yadda Allah ya kawo misalin su, sai ya ce to su Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma'aurata su zama masoyan juna, waje ala bainahum mawaddatan wa rahma, sai Allah ya sanya so da kuma tausayi a tsakaninsu. Ai bayan za a yi wanda baka so ka ji tausayin shi, duk inda ka ji tausayi to akwai so cikin shi. Soyayya ba ta zuwa inda ba tausayi, to in ka ga ba tausayi to ba soyayya. To shi yasa ma'aurata sai Allah ya siffanta su cewa suna son juna idan akwai so to kuma akwai tausayi. In ka ga ba tausayi to so ya ɗauke ke. To dan haka wannan aya tana nuna cewa sahabbai suna son junansu. To kuma menene falalar ta soyayya? Shine daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya masu tattali na wata irin gafara da kuma rahama a wurin shi. Kaga wannan falala ce. Idan har za ka yi wani aiki da daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya baka sakamako na gafara da kuma rahama, to tabbas wannan yana nuna falala ta wannan aiki. Da haka tausayi to yana cikin soyayya. Shi yasa malam ya kawo wannan ayi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To kaga wannan ayar ita ba da malam ya kawo tana taimakawa mu fahimci ayar da ta wuce. Allah madaukakin sarki ya ce wallazi da tabawwa uddara, lalle waɗannan waɗanda suka tattali gida, wal iman, saboda imanin da suke da shi sun tattali wuri su tarbi waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Su ne allazi da tabawwa uddara wal iman, suka tattali gida don su taimaka ma waɗanda suka yi hijira, suka zo ba su da inda za su kwanta, ba su da inda za su samu su laɓe, sun baro gidajensu da dukiyoyinsu, amma sai suka samu 'yan uwansu musulmi waɗanda suke masu taimako, masu jin. Idan ka zo gari baka san kowa ba, kana da buƙatar taimako inda za ka kwana. Shi yasa a da a ƙasar Hausa idan baƙo ya je gari bai san kowa ba, to sai ya buɗe masallaci ya kwana, sai da sahe ya tafi inda za ya. Shi yasa da ba a rufe masallaci Saboda baki da ke zuwa wanda ba san kowa ba, saboda amincin da ke akwai ga mutane. Amma a yau idan an bar shi buɗe, to za a sace abubuwan da ke ciki. Wannan shi hida kanta in an bar shi buɗe sai a daɗe ta. Wallahi wasu ya zo ukun dare su naɗe ta, su lola ta ga mota su ta su. Da ake shakkun sata masallaci. Ɓarawan da shi kanshi yana jin cewa in ya zo masallaci Allah na ganin shi. Yana jin cewa ya zai je dai ko ina ya sata, amma masallaci to Allah na ganin shi, ba zai sata nan ba. To amma wallahi agogo za a saya da bata wuce ₦5,000 ba, amma dole a sa mata rodin da ya wuce 5,000 a rihe ta. Idan an ƙi kau, wala wani zai zo ya ɗauke ta inda kusa take, sai dai an sa ta nesa kamar yadda irin na ake sa a sama. To kaga nan bai yiwuwa ka iya ɗauko ta, sai dai ka taka wani abu. To amma da saboda aminci da ke akwai a irin zamantakewa da ta al'umma a wancan lokacin, to ba a ne masallaci. Wanda yake bako sai ya kwana, da safe ya tafi inda na. To a yau wanda zai kwana masallacin ma yana iya cutar ku, yana iya zuwa da rigar musulunci da masallaci kuma ya cuce ku. Duk abu mai amfani masallaci ya naɗe shi ya tai da shi, sai dai kuwa ya gari ku ta taɓa hannu. To kaga abubuwa sun lalace, amana ta yi karanci, ba kowa ake amince mawa ba. To ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu amana ta yi karanci cikin al'umma, ka rasa wanda za ka ba amanar dukiyarka, ka rasa wanda za ka amince mawa akan mutuncinka da iyalinka da sauran al'amura. Za a ce to duk lokacin da aka wayi gari musulmi sun shiga cikin wannan matsalai, fantadiru sa'a, to sauran tashi alkiyama, tashi alkiyama na kusa. Kenan alamu ne tashi alkiyama zare amana tsakanin al'umma. To haka yake, idan ka je kasuwa sai kai ta kafa kafa wane ne wanda ba zai cuce ka ba. To in baka yi sannu ba, in ka haɗa mana gidan ba sai ya maka muguwar cutar da na waje ma bai ma. Kuma cikin kowace harka a yau ɗan uwanka ma zai cuce ka. To kaga shi yasa amana ta yi karanci. To Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa uddara wal iman, lalle waɗanda suka tattali wato wurin zama, suka tattala wasu gidaje saboda imanin da suke da shi, min qablihim, tun kamin ma a ce su sun iso ma inda suke. To abin da ke akwai shi da yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Waɗannan Allah yana magana da mutanen Madina ne da suka yi mutanen Makka ta goma shi. Allah yake nuna yadda suka amshi bakuncinsu. Allah ya ce suna son su, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Sai ka samu sahabi yana son wanda ya hijira daga Makka ya zo Madina, bai san shi ba, bai taɓa sanin shi ba, gari ba ya bambanta su, amma yanzu ya fi ƙamuna ta da mahaifin shi. Wala Allah mahaifin shi ba musulmi ba ne ba, wala Allah ya fi son shi da ɗan uwan shi saboda ɗan uwan shi ba musulmi ba ne ba. Abin da ya haɗa sai yasa yana son shi kawai sai imani, sai musulunci shi kadai. Allah ma ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita kawunan su akan su wannan muhajirai din, walau kana bai khasasa, ko da suna son wannan abu. A nan wuri nan aka samu 'yan Madina da aka hijira zuwa gare su, waɗanda Allah ya haɗa 'yan uwantaka tsakaninsu, ya ce kai wani ɗauki wani ka je ka kula da shi, kai wani ɗauki wani. Haka manzan Allah ya raba muhajirun ga mutanen Madina. Sai wanda aka raba aka haɗa ka da shi, sai ka je matan ka biyu, sai ce to za mu je wurin mata na, ka zaɓo wanda kake so, ba sai na haɗi mata ba. Yanzu za ka kalle su cikinsu nan, ni kawai za ka gaya mawa, yanzu ka gan su waɗannan mata na ne guda biyu, ka kalle su sosai wacce kake so, ba su za ka haɗi mawa ba. Idan an yi to sai ka ce to ni wancan nake so ta wuri kaza ko mai sanye da kaza. To sai je ce to ke wance wanda muka shigo da shi, wanda ya hijira ne, dan hijira ne daga Makka zuwa Madina saboda musulunci kawai ya hijira ya baro manzon Allah, ya baro matan shi a Makka, ya baro dukiyarsa, ya baro ƴaƴan shi, ya bar gonar shi, duk wani abu nashi ya baro saboda addini.
Ce don haka zan sake ki, idan kika yi idda shi zai aure ki. Ko tantama ba a yi, ta yadda. Dan Allah, wace irin ƙauna ce wannan suka hada? To da Allah, me kake tsammani ga mutumin da ya zo na zagin waɗannan bayan Allah? Wallahi ba zai gama lafiya ba. Duk mutumin da ya mai da addinin shi shine zagin sahabban manzon Allah, wallahi ba zai kare lafiya ba. Shi yasa ko ga jagoran su yanzu yayi mummunan ƙarshe yake ciki. Zakzaky idan shi ɗaya ya ciyayi, ɗayan ba sama sama yake gani. Kaga yanzu ko ɗure shi ba a ji, sama sama yake magana, ɗure shi ba a ji, sai can ƙasa ƙasa yake magana. A ji maganar shi lokacin da aka yi hannun oba, wai yana faɗi ma mabiyan shi cewa ba ku ga ya buga teburi ba? Ai wannan teburin da ya buga ya riga ya san ya ban kwana da mulki. A ji ƙarya banza. Ya wannan kowa ma zai faɗi wannan koko saba al'amari ne wannan. Wai wannan buga teburin da ya san ya yi ban kwana da mulki, eh, ya yi ban kwana da kujerai. To ai wannan kowa ma ya sani koko ba sai ka gaya wannan ba wani washin bakin da za ka yi wanda ba sani. Su kuma suna ha suna shewa ya faɗi wata magana babba. Kaga iyakar shi nan. Yanzu wani ma sai ya riƙa cewa wani ya mutu, yana nan da ran shi, shi bai mutu wala ya mutu fiya wala ya haya, yana nan bai mutu ba kuma rayuwar gata nan dai. Allah shi kyauta. Da haka mutanen Madina su ne suka anshi bakuncin mutanen Makka da suka hijira, kuma suka kyautata musu iyakacin kyautatawa. An samu da yawa daga cikinsu da suka raba kasuwancinsu suka ba abokin da aka haɗa su ita yi kasuwa, suka saki matansu su aura, suka raba gidansu suka ba shi rabi. Da Allah wace irin ƙauna ce. A yau za ka ga wani uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwan shi bai da inda zai zalla, amma sai dai ta ce to ai sai dai a samu haya, ni na ganin gida kaza aka same shi. Kuma duk wannan labarin da za a yi ko kuɗin raba hayan bai bashi, kuma uwarsu ɗaya ubansu da. To ina wannan ƙaunar ta musulunci, wanda shi ɗan uwanka shi alaƙar ku da shi ma ta wuce ta musulunci kawai, hada akwai alaƙa ta jini. Amma duk da wannan kuma za ka ga tausan da soyayya babu irinta wanda ake waɗe mu a musulunci. To musulmi so ake zama yana ƙaunar ɗan uwan shi tsakanin shi ga Allah, kuma saboda musuluncin ake son ka ƙaunace shi kawai. Shi musulunci ya wuce komai. Shi yasa musulunci idan akwai wani wanda kuke da alaƙa da shi ta musulunci, akwai kuma wani wanda shi kuma alaƙa ta jini kuke da shi, to wanda ya yi girma alaƙa tsakaninka da shi, shi ne wanda kuke da alaƙa ta musulunci da shi. Musulunci ya yi komai. Shi yasa ba kuka ga idan aka samu bambanci na addini to sai gado ba maganar gado. Idan ɗanka ya ridda ya yi ta daga musulunci, kana musulmi, to idan ka mutu ba zai gaje ka ba, ko ya mutu kai ba za ka gaje shi ba, saboda an samu bambancin musulunci. Dole sai an samu musulunci ko addinin ku ya zama ɗaya. To kaga nan ba za ka yi, za ka kalubalance an kala kato su kuma. Kaga a gado ba wanda ya ce ba a ba wanda an samu bambancin musulunci ko? Duka gama ayoyin gado kaf ba inda Allah ya ce idan uba ba musulmi ba ne ba ɗa bai cin shi gado, idan ɗa ba musulmi ba ne uba bai cin shi gado. Kaga ba a faɗi wannan ba a cikin Alƙur'ani. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan wurin shi yasa kullum ake gaya ma waɗanda suka ce su ba su yarda da hadisi ba, aka ce ba za su iya yin addini ba dole sai idan akwai goyon baya da fashin baki da tafsiri na wannan Alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce kai kaɗai zaka fassara wa kanka ba manzon Allah, to za dai kai wani abu amma dai ba musulunci ba, wani addini ne kake yi daban ba dai musulunci ba. Musulunci dai da Allah ya aiko manzon Allah da shi da Alƙur'ani, to babu ya za ka yi ka fahimci wannan ƙur'anin sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai Allah ba ta yi wa anzalna ilayka dhikra, kai muka sauka maka da azzikir, shi da Alƙur'ani. Shi ƙur'anin duka manzon Allah aka saukan mu. Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi, don kai musu bayani ma nuzila ilayhim, abin da muke saukan musu.
Yanzu mu nan manzo Allah shi zai mana bayani. To yau sai ka ce ba ka san bayanin manzo Allah, yana kai ka fahimci bayanin? Ba zai yiwu ba. Da haka idan an samu bambanci na addini ba maganar gado. To kun ga anan mutanen Madina suka amshi bakuncin mutanen Makka, muhajirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakaninsu, ya ce kai wani tahi wurin wani, kai wani tahi wurin wani. Suka yi musu kyakkyawar amsa. An ce karan farko sai da ya kasance suna cin gadon junansu kamun wannan aya ta gado ta sauka, har sai da lokacin da wannan aya ta sauka, wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. A ai waɗanda za su shiga da juna su ne waɗanda ke da alaka ta jini. To daga wannan lokacin aka ce da ayalan ta sauka, daga lokacin nan ya zama muhajirun da ansar ba gado. Amma da saboda tsananin soyayya da junansu suna cin gadon junansu. Kaga wanda suka yi musulunci na gaskiya, musulunci na da. Kuma Bahaushe yana ɗaukar cewa duk abin da yake na da ya yi kirki, duk abin da yake na da ya yi kirki. Ko wannan abin da nake magana da ta wannan microphone ɗin, in ka ɗauko na shekara 10 ya yi na yanzu kirki. Koko duk abin da za ka yi a wannan shi a yanzu sai ka ga na da ya yi kirki da na yanzu. Ba ga gine-gine nan ba ana yi da bulo da bulo, ga kwalbatai nan ana yi, amma sai ka tadda waɗanda aka yi da a yanzu in za a yi sabo, wallahi tallahi za su sabbin za su mutu su matsayin. Ko fenti ba, ko filista ba a yi da filista ba a yi. Ga gine-ginen na asibiti ba ma filista, amma yau in kai sabon gini mai filista sai ya mutu ya ba waɗannan tsayin. Ga wani kwalbati nan bayan wannan kwalbatin, idan za ka cire sabo yanzu to zai mutu ya bar wannan bai lalace ba. Kaga na da kenan. To shi yasa mutanen na da sun yi na yanzu. Su kansu masu musuluncin na da ba sai ka wurin sahabbai ba, don wani zai ce ai sahabbai da ba sahabbai ba mu kai su. Ɗauko mutanen da su Malam Abubakar Gumi, wallahi ba a kai su. Wallahi kaga dai na yau yau ne ko ba a kai su. Saboda in za a baka wata kissa tashi sai kai mamaki. Ranar Alhamis wani malami yake ba mu kissa Malam Abubakar Gumi, ya ce wani mutum ne babban mutum, matsayin shi na giran dikadi da ya na Northern Region, amma wani mutum ya zo gidan shi sai ya tadda kujerun gidan shi duk sun lalace. Sai ce Allah shiga ta malam. Wannan ya ce eh. To da ya ce malamin sai ya aiko wani mutum tun wancan lokacin ku kiyasta da naira 250,000, yanzu matsayin miliyoyin kuɗi take, 250,000 a wannan lokacin, wanda in ka ɗauko mai albashi na wannan lokacin kila babba za ka ga akwai masu naira 70 albashi. Sai wanda ya kawo kuɗin, sai malam ya ɗauki naira 20,000 sai ya bashi. Shi mutunan wato saboda murna ba sai ya rasa abin da zai ce ma malam, ya ta kallon shi ya ce wai kai me kake? Ya ce to ai malam wannan kuɗi da kawan ya ga murna ta yawa. Ya ce wai kai kana ta murna ba kuɗi. Ya ce ɗauki duka. Wallahi wai sai ya ce ɗauki duka. Shi mutumin yake ba da labari ya ce ciki ya yi jari, ciki ya sai gida, ciki ya sai mota. Ya ce wallahi a lokacin da yake ba da labari da shi har yanzu da zira shi mutane ne mawadata, kuma ma ba aikin ma da yake duka. Tsakaninka ga Allah, mutanen yanzu wane ne wanda zai iya wannan abu cikin malaman ma? A kama kyauta ka ɗauka ka ba da duka duka ba ya ba da. To kun ga babu irin waɗannan mutane kenan. Mutanen da da imaninsu da addininsu da suke da shi na yanzu ba su kai su ba. Sai dai a ce har yanzu ba a rasa na ƙwarai, amma dai ba su kai irin wa'ancan. Ka ɗauko su Shehu Ɗan Fodiyo, duk da kake jin Shehu Ɗan Fodiyo ɗin nan wanda ake gaya ma ya yi jihadi a ƙasar Hausa da ya zo, jihadin da ya jaddada musulunci, ba wai kawo musulunci ya ba, dama akwai musulunci. Ya zo ya tunda musuluncin an lalata shi, ba musulunci ake, wani abu ne daban. Akwai wasu ma da ya zo ya samu a Sokoto waɗanda ma wasu shewanne ma sun yaye man sallah, su ba sai sun yi sallah ba, su ba sallah, wai an ɗauke musu.
Ai kwama calar ƙasar nan malam lokacin nan tana da yawa. To Dan Fodiyo ya zo ya jihadi, duk inda ya je kuma yakan aje inda ka ji an ce tutar shi, to sai ya nada sarki, kuma sarkin nan zaka ga da masallaci, kuma ana karantar da mutane. Sannan shi Dan Fodiyon nan ba wani mutum ne mai kuɗi ba, asali ba ɗinkin kaba kaba yake tuka daga cikin sana'o'in shi da tabarmi su ne yake yi, su ne sana'ar shi. Kuma in yayi yakan kasa kuɗin uku, aka ce kashi ɗaya ya sa baitulmal na musulunci, kashi ɗaya ya sau ita igiyar da zai ƙara yin wata igiyar gaba, kashi ɗaya ne zai yi amfani da su a cikin hidimomin shi na gida. Haka ya riƙa yi hayyabar duniya. To kaga kenan mutanen na da ba ɗaya suke da na yanzu ba. To amma duk da haka abin da ake so ka zama photocopy na waɗancan mutanen, ko ba ka iya yin duka, to kuma kada ka kasa yin duka, ya zama da cewa kana kwatantawa cikin abubuwanka. To mutanen Madina sun anshi bakuncin mutanen Makka, kuma sun amshe su amsa kyakkyawar tarba, suka maida su 'yan uwansu, suka fi ma 'yan uwansu. Da yawa mutanen Madina sun yi ma mutanen Makka ta gomashin da sun yi na iyayensu, saboda wasu iyayensu ba musulmi ba ne ba. To wannan ayoyi suna nuna mu falalar yadda ake soyayya don Allah, ga matsayin da yake kai mutane idan sun yi soyayya don Allah. Da haka wannan babi za mu tashi hadisi na 375 ke. Wa an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fil nari. Muttafaqun alayhi. An karbo wannan hadisin daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce: thalasun man kunna fihi, nau'in mutane uku duk wanda ya kasance cikin su, waje da bihin na halawatul iman, to ya samu zaƙi na imani. Wasu ɗabi'u ne guda uku duk wanda ya kasance a cikinsu, ko halaye guda uku, to duk wanda ya kasance cikin waɗannan ɗabi'un to ya samu zaƙin imani, ɗanɗano na imani. Mene ne waɗannan abubuwan guda uku? Na farko, an ya kuna Allah wa rasulahu, ya kasance Allah da manzonsa a habbu ilaihi, su ne mafi soyuwa a gare shi, min masu wahu ba, akan waɗanda ba su ba. Ya zama kafi son Allah da manzon Allah sama da kowa a duniya. To yanzu in dai kana da wannan ɗabi'ar, in kana da wannan halin, in imaninka ya kai haka, to yana daga cikin mutane da za su suka ɗanɗana zaƙin imani, su suka san imani. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a, sannan mutum ya so wani ɗan uwan shi mutum, la yuhibbuhu, ba don komai yake son shi ba, illa lillahi, sai don Allah kawai, don Allah kaɗai yake son shi. To nan don Allah ana nihin saboda yana son Allah, saboda yana wa Allah da'a, saboda yana bin dokokin Allah, saboda ya tsara dokoki na Allah kake son shi kawai. To mutumin kirki ne, to shi yasa kake son shi. Kaga don Allah kawai kake son shi, ba wai dan yana baka wani abin shi ba, a'a, ba don dan uwanka ba ne ba, saboda yana dan uwana ba ya dole in so shi, duk da dai ba da kirki ba ne, ba wannan dalilin ba, a'a, kawai don Allah kake son shi, bai baka ko kwabo, kawai saboda yana wasu ɗabi'u na ƙwarai, ko yana taimakon addinin Allah, ko ya tsare dokokin Allah, dan wannan kaɗai kake son shi. To wannan ma ɗaya ne daga cikin nau'in da ke sa mutum ya ɗanɗana zaƙin imani. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri, sannan mutum ya riƙa ƙin ya koma cikin ɗabi'a shi ta kafirci da yake yi lokacin kafin ya musulunta, ba da ana ƙazahu Allahu minhu, bayan Allah ya tsamo da shi daga cikin wannan abin ɗabi'a ta kafirci, ya riƙa wannan kyamar, kama ya karahu an yi ƙuzafa fil nar, kamar yadda yake kyama yake ƙin a jefa shi cikin wuta.
Kaga wannan kama ce manzon Allah ya misalta wannan saboda wani abu ne zahiri wanda ba mai sa a jewa cikin wuta. To mutum ya ƙi ya koma cikin wancan halin da yake na kafirci, kamar yadda yake ƙin ajewa shi a cikin wuta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Waɗannan abubuwa idan suka kasance a zuciyar bawa musulmi, to tabbas wannan yana jin garɗin imani. Wato nan ana nufin imanin shi ya zama babba, yana da imani mai girma a zuciyarsa. To wannan dai wajibi ne ya kasance Allah da manzansa su ne suka kafi so fiye da kowa. To amma mu sani cewa shi ita soyayya ba lafazi ba ne na baki. Ana gane soyayya a ayyuka na gabbai. Ayyukan gabbai na nuna son mutum ko ƙin shi, ko da ko kayi da'awar kana son shi, amma ayyukan ka na gabbai za su gaskata ka ko su karyata ka. Idan muka ce wa ya san manzon Allah a cikin nau'ukan mutane, to tabbas dole mu ce sahabbai sun yi kowa san manzon Allah. Sahabbai suna tsananin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya nuna mana wannan? Shi ne abin da ya nuna mamu tarihin yadda suka rayu da manzon Allah, da yadda suka yi mashi da'a da biyayya. Idan ka ɗauko tarihi na sahabbai dangane da manzan Allah, tsananin son manzan Allah da suke yi, suna ba da rayuwarsu, da ya yi umarni sai su. An je wurin yaƙi, an je wani gari, sun rihe kowa, sannan dakarun sojojin sun tattara a wurin kowar. To amma garin bai shiguwa sai an buɗe kowar. Manzan Allah ya ce wa za a kama a tilla shi ya buɗe mana wannan ƙofar? Kuma dole aka tallafa mutuwa za a yi, domin sai sun kashe shi kamar ya buɗe wannan kowai. Wani sahabi ya tare ya ce ni a tilla ne ya manzan Allah. Kuma aka yi kama kama aka tilla shi ya je ya buɗe wannan ƙofar. Bai suka shi na suka shi, bai sare shi na sare shi, sai dai da ya je ya buɗe ƙofa. Amma lokaci yana buɗe ƙofa kuma yana faɗuwa ya mutu. Da Allah, wannan abin da yana nuna so ga manzan Allah ko bai nunawa? Yana nuna tsananin soyayya ga manzan Allah. Amma ba a taɓa jin wannan sahabi ya hito yana cewa shi masoyin manzan Allah ba ne, ko ba a taɓa ganin ya rubuta a bayan rigar shi ba na manzan Allah. Ka san haka za ka ga kurkura ƙirar baya sai ka ce na manzan Allah baya, wai shi yana nufin san manzan Allah yake. Ko kuma ka ga wani kuma ya wuce sai a ce sai manzan Allah. Wai wannan duk san manzan Allah ne. Ko kuma ka ga mutum ya zo a ce wannan shi sayyadi ne, ka gan shi da wata zungure da ya riga tana jan ƙasa, ce an sharihi ne, wai ana ne jika manzan Allah. Yana tahiya yana yin ishiriniya, yana rera ishiriniya, yana niyyar dan kusan cewa shi na manzan Allah ne. Kun san shi wanda ya yi ishiriniya Alfazazi ke, an ce ya yi gurin ya zo ya ga manzan Allah, amma ina Allah bai sa ya ga manzan Allah ba. Here da wannan alfa, here da wannan ishiriniya. To shi ne za ka ji masoyin manzan Allah ba sai ya fasara ma ba, da kaji ya zo yana khalilan ya uja bil muhasabi, to shi wai masoyin manzan Allah ne. Kai da ka ji shi wannan na manzan Allah ne, kawai ɗauki ka bashi. To wannan duk wata da'awa ce wadda take ta ƙarya. Mu abin da muka ɗauke ta kenan, domin tambaya ɗaya ce ake yi ƙarƙashin wannan, ba sai ka kai ta ko ina ba, kuma ba sai ka daga dakatar da kowa ba. Wannan wanda yake rubuta sai manzan Allah, idan ka tambaye shi kana son baban, kana son mahaifiyarka, zai ce ma i koko. To kai me yasa ko ba mu taɓa ganin ka rubuta sai babanka ba? Tunda ayan siyasa ma na rubuta masa sai wani ko? To kai ba mu taɓa ganin ka rubuta sai babanka ba ko sai mamanka, wanda shi ma zai nuna alamar kana santa. In dai so wannan shine furuci ko rubutu, to ya kamata shi ma uba a riƙa rubuta a bayan riga sai babana koko, tun da ya rubutun shi ne san. To amma abin da zai cewa sai ce a cikin ai shi son cikin zuciya. To shi dan mi shi manzo Allah din sai da ka rubuta shi ba ka san cikin zuciya.
To abubuwa ne da zaka gani mutane ke yin su da lissahin su da kwakwalwarsu kawai, amma ba da wai karantarwa ta addini ba. Duk abin da zaka yi na addini, ko ma ya yake, wala sai yana da asali a addinance, a shari'a, sannan in kai shi zaka samu lada. Shi ita son manzan Allah addini ne, kuma dole ka so manzan Allah. Amma inda kuskuren yake shine ya ake son manzan Allah, shine kawai matsalai, ya ake son manzan Allah. To yanzu abin da ya kamata, sai ka koma sai kai baya baya, sai ka ɗauko soyayyar waɗancan mutanen da suka rayu da manzan Allah, suke son manzan Allah. Shi son manzan Allah baya fita cikin waɗannan abubuwan guda huɗu. Duk wanda ke son manzan Allah ba zai yi ta nan ba. Duk wanda ya yi ta nan kau, to yanzu ba son manzan Allah yake ba. Na farko dai, da'a tuhufi ba a mana, duk abin da ya umarni kai mai da'a. Aka ce wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan kuma ka gaskata shi in ya ba da labari, ka ce wannan gaskiya ne. Waje tinabu ma la anhu wa zajara, duk abin da manzo Allah ya ce kakka yi shi, to kakka kuskura ka yi shi. Wa Allah yi ubadallaha illa bima shara'a, sannan duk abin da za ka yi na ibada, to sai ka yi ƙoƙari ka yi yadda manzon Allah ya koyar. Kamar yadda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda nake yin sallah. To sai ka lalubo ya manzon Allah yake sallah. Manzon Allah ya hajji ya ce khuzu anni manasikakum, ku yi aikin hajji irin yadda na yi. To sai ka lalubo ya manzon Allah ya aikin hajji. Komi na ibada ya manzon Allah ya sai ka yi. To amma sai ka tadda cewa shi manzon Allah ya yi nan, shi ya yi nan, kuma sai ya nuna ma cewa kai baka ma san manzon Allah, shi shi ke san manzon Allah. Tun daga shigar shi in ka duba sai ka ga cewa shi ba ma masoyin manzon Allah ba ne, amma da'awa yake da bakin shi. To ita da'awa ba ta nuna cewa gaskiya ne abin da ake faɗi sai aikin mutum ya tabbatar da shi. Idan da da'awa na gaskatawa, ko da da'awa gaskiya ce duk abin da mutum ya da'awa, to da Yahudawa ma sai a ce sun yi kowa san Allah, dan sun ce su 'ya'yan Allah ma ne su, saboda san Allah ma sun ce su 'ya'yan Allah ne. To kaga ya ƙarya ce. Dan haka son manzan Allah da son Allah su zama su ne gaba da komai da kowa. To kuma ya ake son Allah? Shi son Allah kawai yadda ake son Allah shine kai manzan Allah biyayya. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bin manzan Allah shi ke nuna son manzan Allah, shi ke nuna son Allah. To amma an lura an gane cewa yanzu kai ɗan kasuwa ne, sai ka je a gurin kasuwancin kana cutar da mutane, kana ha'inci, kana cin amanar mutane, kana zaluntar su. To dan Allah yanzu in ka tambayi wannan kasuwar, shin manzan Allah ya da zalunci? Zai ce ma a'a. Manzan Allah yana zalunci? Zai ce ma a'a. Manzan Allah yana ha'inci? Zai ce ma a'a. Asali ma manzan Allah ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya algushu ba a cikin mu. Amma sai ka ga mutum musulmi ya te kasuwa yana algushu, kuma in an tashi wani ranar bukin maulidi shi zai yanka shanu ya ce shi ne masoyin manzan Allah. Allah ka ƙarya ce, da'awa ce. San manzan Allah ka ya tabbatar da cewa aikin ka ya gaskata shi, to shi ne san manzan Allah. San manzan Allah ka aikin ka ya saba mashi, to wannan ƙarya ce kawai. Da haka san ka da manzan Allah, aikin kai nuna haka. Sannan kuma idan za ka so mutum, ka so shi don Allah kawai, ba don wani abu ba. Sannan kuma ka ƙi wani abin da kake yi wanda ba daidai ba na kahurci, to ya zama na cewa ba ka son koma shi. Kada wai ka bar wani aiki kana yaro, ko kuma kamun ka tuba kana yi, yanzu kana dattijo, sai wani yaro ya zo yana maka ya ce ka yaro, mu ma wani iska ne, mu ma mun yi wannan abu kaza kaza. To ka ga wannan ƙarya kake yi, ba wani tubar da kai. To kenan an kure kama za ka koma cikin aikin. Akwai wani mutum ya tuba da shan taba, wai an bata mai ne, an bata mai ne, kawai sai ya buga ma taba wuta. To ai aka yi ne ba ana ce wallahi ba na raina ne ya ɓaci. To ba ka tuba ya ce wallahi to ai in ban kula ta ba hankali na bai kwanci. Kaga bai tuba ba kenan. Tuba ba, tuba zo ake ka tuba kawai. To Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yazilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhillin illa dhilluhu. Lokaci yayi ne kina sallah akai.
Sananne ne, ina ga muna iya yin shi saboda ai ko ƙetare shi aka yi, na san insha Allah da yawa wasu sun san shi saboda sun ji shi wurare da yawa. Aka ce sab'atun yazilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhillin illa dhilluhu. Wasu nau'in mutane guda bakwai da Allah zai sa su inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Na farko shine imamun adilu, shugaba mai adalci, wanda aka ba shugabancin mutane ya adalci. Abinda ake ce ba adalci shine aje komai inda ya dace. To yayi iyakacin iyawar shi wurin yin wannan shugabanci. To yana daga cikin mutum na farko da za a sa cikin wannan inuwa. Wa shabun na shafi ibadatin lahi azza wa jalla, da saurayi da ya tashi cikin ibadar Allah. Shi tun da ya tashi irin ba wasan nan ba na shirme ba duk ba bai shiga cikin shi ba, har ya girma har ya koma ga Ubangiji. Shi duk wannan wasan da samataka za ka samu bai mayi ba. Kaga ana samun ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda za su shiga cikin irin wannan layin. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da kuma mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Shi kawai wannan mutumin ko da yaushe da an ce ina wane, yana gida. In bai gida yana ina? Yana masallaci. Kawai gida masallaci. In dai kana neman shi yana masallaci, in bai masallaci yana gida. Shi ko da yaushe kawai yana masallaci. Idan kawai masallaci to yana gida. To wannan shine rajulun mu'allaqun bil masajid, to mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba fillahi, waɗanda suke soyayya don Allah, ijtama alaihi, akan wannan suka haɗu, wa tafarraqa alaihi, kuma akan haka suka rabu. Mala dan Allah kawai, saboda soyayya don Allah kare suka haɗu, kuma har suka mutu akan wannan. Kenan ba dan kai dan gidan wani ba ne nake tare da kai, ba don kai kaza, a'a, soyayya dan kawai don Allah muke tare da juna. Sannan wa rajulun, da kuma mutumin nan da autu imra'atan, wa rajulun da atu imra'atun zata mansubin wa jamalin, da mutumin nan da wata mata ta kirawo shi ta neme shi, ma'abuciyar nasaba. To mutum ma wato mace ce wadda take ta hito daga babban gida za a ci, sannan kuma tana da kyau, kyakkyawa ce. Faƙala inni akhafullah, ta neme shi da alfasha, amma ya ce a ni ina tsoron Allah, ba zan yi ba. Kuma aka ce ta kirawo shi a wurin da babu kowa sai Allah, ba kowa kuma ba wanda zai iya riskarsa a wannan wurin. Duk abin da za su yi za su yi su gaba, amma duk da haka ya ce a shi yana tsoron Allah, ba zai aikata wannan aikin ba. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da kuma mutumin nan da ya sadaka da wata sadaka da yayi, fa akhfaha, ya ɓoye wannan sadaka, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya kasance damar shi da ta yi wannan sadaka, hagun shi ma bata san abin da ya ba da ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya tuna Allah, ya tuna Allah shi kadai. Lan wuri nan zakara Allah ala ne zakara azaban lahi, ya tuna azabar Ubangiji, ya tuna azabar kabari, ya tuna azabar wuta, ya tuna hawan sirani, ya tuna hisabi. Wannan tunanin da ya yi shi kadai, fafadat ailahu, har sai da ya hawaye, shi kadai ya zauna ya tuna azabar kabari, ya ce kai, yanzu in Allah bai ma rahama ba ka samu kanka cikin azabar kabari, ya za ka yi? Kawai sai ya dinga hawaye saboda imani, shi kadai ba kowa. Kaga ba kuka ne ya gaba mutane ba, kada a ce shi kukan dariya ne, a shi kadai ne ya tuna azabar Allah ya yi kuka. To wannan yana daga cikin mutane guda nau'in mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai sa su wata inuwa a ran tashi alkiyama, lokacin da babu wata inuwa sai tashi. Muhallin shahid namu cikin wannan hadisin shine wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutanen da ke soyayya don Allah, a haka suka haɗu kuma akan wannan suka rabu da duniya, suna cikin wannan, suna son junansu don Allah. To wannan kun ga dama malam ya ce falala so don Allah.
Gaskiya ba abin da ya kai wannan cikin hadisan da za mu karanta nan. Lalle wannan hadisin malamai na cewa ba wani hadisi da ya nuna falala ta soyayya don Allah irin wannan hadisin. Saboda kun ga tashin alkiyama, ranar da kowa yake tunanin ina zai samu ya kuɓuta da kanshi, ranar da Allah ya faɗi cewa uwa duk da sanda take maɗanta za ta ruga ta bar shi, ɗa ya ruga ya bar mahaifiyar shi. Aka ce a wannan lokaci mahaifiya za ta haihi ɗanta wadda aka binne da ciki, amma ko juya ba ta gami ta haifa namiji ne ko mace, ta ƙara gaba ta ƙyale shi, ba ta shi take ba. Ranar da annabawa ke cewa nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, to ranar nan Allah Maɗaukakin sarki zai jawo waɗannan nau'in mutane. Daga cikinsu akwai wanda ya soyayya don Allah kawai, yana son wane don Allah, kina son wancan don Allah kadai. Wato ba wani abin sa yake son ta ba saboda tana tsarin dokokin Allah, ba wani abin sa kake son shi ba saboda mutum ne mai tsarin dokokin Allah. Za ga shi in bai masallaci yana makaranta ko wurin wa'azi ko wurin kaza ko wurin kaza, shi kawai don wannan nake son shi. Wannan abu ne mai kyau kuma wanda yana kai mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi da sa shi cikin wata inuwa wanda babu wata inuwa a wannan lokaci sai inuwar Allah. Allah sa mu dace da wannan inuwa. To lallai wannan yana nuna kuma wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, domin yanzu lalubo wanda ke yin sau don Allah ɗin to aiki aiki kaga wannan kawai kana son shi don Allah, don duk abin da zai na saba ba da shi kake ba, kai dai don Allah, saboda mutum ne mai son Allah, mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, don wannan kake son shi. A biya ta da nake son ta kawai don Allah muke tare da ita, ba don wata hidima da take man ba, ba don yan gidan wani ce ba, a'a kawai don Allah nake son ta. To wannan abu ne wanda zai ja mutum zuwa ga samun wannan tagomashi da Allah zai biya gobe da kiyama. Kuma lallai yana da matuƙar muhimmanci mutum ya gina son shi don Allah. To Allah babu ikon ɗabbaka wannan. To kuma ina ganin gaskiya ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Yanzu dole a riƙa kula lokaci, musamman yadda mai yake da tsadan nan, a riƙa takaitawa cikin abubuwa, domin mai ya ƙara ɗagawa sama da yadda yake, kuma ba a ƙara samun kuɗaɗen da ake samu. Gaskiya yanzu akwai buƙatar mutane sun ƙara taimakawa. Da haka za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai idan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi hadisi na 377. Abinda muka faɗi daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon kauce mata, ya shirya da mu ta farkin sa madaidaici. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da rahama, mu kuma da muke da sauran rayuwa Allah ya sa mu cika da imani.
Addu'a da Allah taron nan da za a yi gobe, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Kana ganin ba za a ce mun yi siyasa ba, za a ce mun yi siyasa ba.
A ya zama ne.
To haka ne. Da haka dai muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu ta farkin sa madaidaici. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Cikin addu'a na to a ce akwai wata mata ta ce a sa ta cikin addu'a. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki buƙatar ta da take da ita Allah Maɗaukakin sarki ya santa, Allah ya biya mata buƙatar ta alkhairi, da ita da sauran ƴan uwa da waɗanda suka ce ba da waɗanda ba su ce ba, duka buƙatunmu na alkhairi Allah ka san su, Allah ka biya mana. Abin da yake damun al'ummar musulmi Allah ka mana maganin shi, musamman tsada dai yanzu gaskiya tsada ta yi dawa mutane, tsada abinci, tsadan mai da sauran abubuwa. Allah ya kama da sauƙi da rangwame, Allah ya kama da sassabci. Kuma kamar yadda ake cewa taron da za a yi a gobe Allah ya kai mu, muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.